To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Wannan shiri shiri ne wanda a koda wani lokaci yakan kawo saƙonni ga 'yan dambe ko 'yan kallo ko kuma wasu wanda masoya suka aiko da saƙo suka ce a miƙa musu. To kamar yadda kuka sani, a koda a wannan 'yan kwanaki muna kawo wa Bahagon Ali Kamsila saƙo, Bahagon Ali Kamsila babba, ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa, wanda Allah ya albarkace shi da yin aure, wanda da yawa 'ya'yan Gurmaɗa wanda aka san su da kara ba su san da wannan aure na Bahagon Ali Kamsila ba. To hakan ya sa da muka ɗan tattauna da shi, masoya daga sassa daban-daban suke aikowa da Bahagon Ali Kamsila saƙo na wannan aure, kamar yadda kwanakin baya wasu sun aiko masa saƙo irin su Alhaji Abubakar Abu Doka, Boy Abu Doka na jihar Kebbi na ƙaramar hukumar Bagudu, da dai wasu mutane da yawa sun aiko masa saƙo. To haka a jiya ma akwai bawan Allah wanda Abdallah Kaliyal ɗan jihar Kebbi, ƙaramar hukumar Bagudu ɗin, shi ma ya aiko masa da kuɗi ₦10,000 wanda na bawa Bahagon Ali Kamsila ɗin, amma sai Allah ya sa aka samu akasi na bidiyo, bidiyo ya ɓata. To ban samu ɗora wannan bidiyo a jiya ba. To yanzu za mu ƙara kiran Bahagon Ali Kamsila mu miƙa saƙon, mu ƙara maimaita saƙon Abdallah da ke Kaliyal ta ƙaramar hukumar Bagudu ta jihar Kebbi, wanda ya bashi kuɗi ₦10,000, sai kuma Bello mazaunin Legas ɗan asalin jihar Kebbi, shi ma ya aiko wa da Bahagon Ali Kamsila babba ₦5,000. Bara mu kira Bahagon Ali Kamsila babba domin mu miƙa wa Bahagon Ali Kamsila babba wannan saƙo na masoya wanda suka aiko daga sassa daban-daban, wanda mu kamar umarni ne ko mu ce amana ce muke miƙawa, muke bawa, muke miƙa idan aka bamu mu ba da. To muna kan kiran Bahagon Ali Kamsila babba kenan kamar yadda kuka ji yanzu. To Bahagon Ali Kamsila, kana tare da mu?
Tare da kai.
To da farko ka ɗan gaida masu kallo, duk da dai kwana biyu dai ana yawan jinka, amma ka gaida masu kallo kafin in miƙa maka saƙon da aka baka.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu gidajen mu, ina dubun gaisuwa na, ina tare da kuma 100%. Ina gaida kowa da kowa, ƙyale kowa ba.
Kai ne wa?
Sunana Bahagon Ali Kamsila.
Bahagon Ali Kamsila babba ko ƙarami?
Babba.
To Bahagon Ali Kamsila, idan baka manta ba, jiya na baka naira, na aiko maka da naira kuɗi ₦10,000, na ce maka daga Abdallah ko Abdallah wanda yake Abdallah Kaliyal wanda yake ƙaramar hukumar Bagudu ta jihar Kebbi. Haka ne, na baka wannan kuɗi ₦10,000?
Gaskiya ne, ka bani su.
Na baka ₦10,000, na tura ma ₦10,000 jiya ko?
Ƙwarai, gaskiya ne.
To jiya an samu akashi sai bidiyon ya ɓata, ban samu ɗora shi ba. To ina so ka ƙara maimaitawa da Allah, ka sanarwa da duniya cewa na baka wannan kuɗi ₦10,000, kuma sannan kaiwa Abdallah Kaliyal ta jihar Kebbi, ƙaramar hukumar Bagudu godiya. Kuma ka tabbatar masa kaga kuɗi.
To Abdallah ko?
Eh. Haka ne, Abdallah.
Abdallah, kuɗi na gode kuma Allah ya saka.
Eh, nawa na tura maka jiya?
10,000.
Yau wato wannan 10,000 daga Abdallah ne. Yau wato daga Abdallah ne Kaliyal ta jihar Kebbi, ƙaramar hukumar Bagudu. Ya ce in bara ka ji saƙon da ya ce in gaya maka. Ya ce suna tare da kai 100%. Kuma ba za su manta da kai ba. Wannan aure, yawa wannan aure ba da kai wasu sani ba. Jiya na yi duk na yi wannan recording ɗin, amma Allah ya sa na bidiyon ya ɓata, ban samu ɗora shi ba. Ya ce in gaya maka wallahi suna tare da kai 100%, sannan kuma inda kake bugawa wasa ɗin nan Gurmaɗa, su fa kai faɗansu ne. Ko ka sani ko baka sani ba, suna zuwa su yi maka roƙon Allah, su yi maka addu'a in za ka yi wasa. Don haka suna tare da kai 100%. Wannan kuma rashin sani ne ma ya sa da yawa Gurmaɗa ba su zo ba, sun ce ka yi haƙuri, wannan 10,000 da na tura maka ka sha ruwa da ita.
To
Sannan akwai yau akwai Bello, yanzu wannan saƙon na Bello ne wanda shi kuma jiya ya turo maka wannan kuɗi, shi kuma ban tura maka ba, yanzu zan tura maka. Bello mazaunin Lagos ɗan asalin jihar Kebbi. Bello mazaunin Lagos ɗan asalin jihar Kebbi, eh, ɗan asalin jihar Kebbi. Shi ma ya aiko maka da kuɗi ₦5,000. Me zaka ce wa Bello ɗan mazaunin Lagos ɗan asalin jihar Kebbi?
To Ubangiji Allah saka mana alheri, Allah kuma ƙara wani albarka, Allah ƙara buɗi.
Shi ma ya ce in gaya maka suna tare da kai 100% kuma su masoyanka ne, ba za su manta duk wani ƙoƙari da ake a wasa kayi wa Gurmaɗa. Duk wani wanda ake so a ci a Gurmaɗa a wasa ka ci shi ɓangaren Jamus da kuma ɓangaren Kudu, ba wanda baka ci ba. Sun ce suna tare da kai 100%, ₦5,000 ka sha ruwa kamar yadda ya aiko min da ita jiya ya ce in baka.
To yayi kyau.
Yawwa.
Allah saka mana.
To amin amin. Shi kuma Abdallah shine na riga na turo maka kuɗin sa jiya, shi kuma ₦10,000. Bidiyon ne na manta ban sa ba. Haka ne ko?
Gaskiya ne wallahi, tabbas.
Yawwa.
Haka ne wallahi.
To a Abdallah da ke ƙaramar hukumar Bagudu, Abdallah Kaliyal da ke ƙaramar hukumar Bagudu ta jihar Kebbi, muna godiya. Ya ce in gaya maka ma duk su garkuwar kurma, su autan na Aisha, su autan Ebbiyat, duk in ka ce Abdallah Kaliyal ba wanda bai san shi ba. Kuma Bagudu dai gari ne na 'yan dambe wanda kowa ya san cewa gari ne, in aka ce birnin Kebbi ma an rufe kofan, aka ce birnin Kebbi a dambe sai dai a ce Fatiha.
Gaskiya ne, ba gudu na san ba, ni ko na san ba gudu, na san ba gudu har jannan har duka duka bayan ban yi ba.
Yawwa, to duk shi wannan Abdallah ɗin dan Bagudu ne, Kaliyal ɗan Bagudu ne, ƙaramar hukumar Bagudu ta jihar Kebbi. To Gurmaɗa dai kamar yadda kuka sani ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so aikowa da Bahagon Alkamsila babba saƙo ne, ƙofa a buɗe take, kuma duk wanda ya aiko za mu kira Bahagon Alkamsila babba mu tura masa wannan saƙo. Abdallah Kaliyal muna godiya, Bello mazaunin Lagos muna godiya. Bahagon Alkamsila, na baka minti 1 ka haɗa suka ƙare musu godiya, duniya ta ƙara ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu gidajen mu, 'yan uwan mu, yayan mu, jikokin mu, ƙannan mu, ina muku kowa fata alheri da kyakkyawan zato. Muna gode, ina ganin saƙonni da yawa wallahi, muna gode sosai, na gode, Allah kuma saka da alheri.
To Bahagon Alkamsila mun gode, yanzu zan tura maka wannan kuɗi ta account ɗin da ka turo min jiya, na tura maka kuɗin Abdallah Kaliyal. Yanzu zan tura maka ₦5,000 kamar yadda ka sani. Eh. To na mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kuma ƙofa abu da take kamar yadda muka saida muku ga duk wanda yake so aiko da Bahagon Alkamsila babba sako ta hannuna Aliyu Muhammad, insha Allah rabbi, kamar yadda ya aure, kuma wannan gudunmuwa ne mutane suke aiko masa daga sassa daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.